Kai ma Dauda Kahutu Rarara, yau na zo kanka. Gaskiya abin da kake baka kyautawa wallahi. Ya za a ka zo garin mutane, ka yi kuɗi, ka iya waƙa, a ce 'yan siyasa da gwamnoni kai kake juya su, sai abin da ka ce. Ga su Naziru Sarkin Waƙa, ka zo ka same su a gari, so kake ƙwace sarauta kenan? Eh, an yi magana yanzu saboda Allah, ɗan Gawunan da ya riƙe, Gawunan da ya riƙe samu abinci, ka zo ka ƙwace. Kuma a cikin waƙar da kai wa Gawunan ma, saboda tsabar rashin mutunci, wai har da sashi, wai an taya ɗan baba a shashayi. To ya kake so yayi? Wani irin wulakanci ne wannan? Kana raba motoci, gidaje da kuɗi, baka bashi ba. Saboda Allah, ga sarki a zaune, sarki da ya kamata ce ka bashi mota, ba ma mota ba, mota biyu ya kamata ce ka ba sarki, amma baka bashi ba. Amma ka zo waƙa kuma ka sa shi. Saboda ya ce an taya shi miliyan 150, ya ce fa miliyan 150 nawa ne miliyan 150? Saboda Allah, yanzu ga ƙalubale ya jefa maka, ya ce idan kai mawaƙi ne, ka daina waƙa da mace, kuma ka daina kira suna taya ka waƙa, kuma ka daina tura yan TikTok ko yan social media suna tallata maka waƙa. Yanzu dai gashi nan mun san wannan abin da na sarki ya jefa maka ya ƙure ka, ba abin da zaka iya cewa yanzu, baka da wani abin magana. Allah, ba dole ka ji a dinga maka hasada ba. A ce kai kadai motoci sama da 20 suna binka, ga bodyguard, sojoji da yan sanda suna binka, sai ka ce gwamna kai kadai. Ta yaya ba za a yi maka hasada ba? Dan me yasa za ka dinga mana haka? Eh, kai kadai, kai kadai a gari ka zo ka gallabe mu. Saboda Allah, mu kuma da garin mu. Eh, ya za ka dinga yau sarki haka? Saboda Allah, gaskiya na baka kyauta ba. Mu ba ma jin daɗin wannan abin da kake yi. Gaskiya, gaskiya, magana gaskiya.